Bisa hikimar Allah subhanahu wa ta'ala, ya riga ya hukunta, ya kaddara cewa ‘'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wassalam za su yaƙi juna, wannan zai kashe wannan, wancan zai kashe wancan. Daga cikinsu akwai wanda yake azzalimi, akwai wanda yake adali, akwai mai gaskiya, akwai mara gaskiya. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya nuna mana hatsarin kisan kai a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce: nafsan faka annama qatala nasa jami'a wa man ahyaha faka annama ahya nasa jami'a. Duk wanda ya kashe wani rai ba tare da haƙƙi ba, to kamar ka ce wannan ɗin ya kashe mutanen da ke duniya ne baki ɗaya. Wanda kuma ya raya ran, ma'ana ta hanyar hana kisa, to kamar ya rayar da mutanen duniya ne baki ɗaya. A nan Ubangiji subhanahu wataala yana nuna mana hatsarin da ke tattare da zub da jini a ban ƙasa. Da zarar wani mutum ya yi kisan kai, to wannan mutumin daga kashe mutum ɗaya kamar ya kashe mutane ne baki ɗaya. Ma'ana Allah yana ba mu hasken cewa duk wanda ya kashe rai aka ƙyale shi, hakan zai bayi ga gobe ya ƙara kashe wani, sannan wani da ba halinsa ba ne shi ma ya ɗauka ya je ya kashe wani. Daga nan sai kashe-kashe yawa a ban ƙasa, sai ya zama na cewa gaba ɗaya al'umma kisa da zub da jini ya game ta. Wa man ahyaha faka annama ahya nasa jami'a. Wanda ya raya rai kamar ya raya mutane ne gaba ɗaya. Ma'ana wanda ya hana a kisan kai ta hanyar zartar da hukuncin kisa ga wanda ya kisa, to kamar ya raya mutanen duniya ne baki ɗaya. Domin ta dalilin kashe wannan azzalumi, wannan mai zub da jinin mutane ba da haƙƙi ba, shikenan an kame shi daga aikata sharrinsa, domin ba zai kashe wani ba bayan ya mutu. Sannan masu hali irin nasa za su shiga taitayinsu, ba za su aikata ba. Amma abin mamaki, muna cikin wata ƙasa a Najeriya a yanzu. Ƙasa ce da mutum zai yi kisan kai, ya zub da jini, ya halakar, ya salwantar da dukiya, ya tozarta mutuncin mata, amma kuma ƙarshe sai kaga wannan ɗin a cikin wannan ƙasar yana da ‘yanci na ya ci gaba da shaƙan lumfashi, ko da kuwa an kama shi an taskace. Bello Turji da rundunarsa su ne mafi sharrin 'yan daba, 'yan ta'adda, azzalumai, macuta da ke zub da jinanan mutane a ban ƙasa ba tare da sun cancanci a zub da jinanansu ba. Sun kashe maza da yawa, sun kashe mata da yara, sun wulaƙanta dubbannan mutane, sun rusa gidaje, sun ƙona kasuwanni, sun cire farin ciki da walwala daga cikin zamantakewar al'umma, sun janyo fargaba da ɗari-ɗari a cikin mutane, sun sa hankalin ƙasa ya tashi, sun sa 'yan ƙasa sun rasa sana'o'insu, sun rasa ayyukansu, sun gadarwa da yara masu tasowa mummunan tarihi na kashe-kashe, wanda Allah kaɗai ya san gurɓatattun yaran da ta dalilin tasowa da suka yi a zamantakewa wacce ake zub da jini, ake kaza, ake kaza, to Allah kaɗai ya san me waɗannan yara za su zama nan gaba. To amma duk da irin wannan ɓanna da Bello Turji yake, har yanzu Bello Turji yana raye, kuma akwai raɗe-raɗin cewa Bello Turji na ci gaba da cin karensa babu babbaka. A wata tattaunawa da aka yi da ɗan majalisa mai wakiltar Sabon Birni, ya labarta cewa bayan su Bello Turji sun aikata abin da suka aikata, gwamnatin tarayya ta turo da sojoji da manyan makamai da motocin yaƙi domin su yaƙi 'yan ta'addar da ke addabar jihar Sokoto. Sai suka ji labarin cewa waɗannan sojojin sun dira wasu yankuna wanda shi a iya sanin sa ba a nan ne Bello Turji da sauran gungu-gungu na 'yan ta'adda suke ba. A cewarsa, 'yan ta'addar suna tsakanin Isa da Sabon Birni, amma kuma ba nan ne inda aka kai waɗannan sojoji ba. Hakan ce ta sa yake kira ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da a gaggauta ɗaukar matakin da ya dace akan waɗannan 'yan ta'adda. A cikin tattaunawa ɗin an zanta akan ziyarar da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kai jihar Sokoto. A nan ne fa yake cewa to ai ko a lokacin ma akwai wasu hare-hare da aka kai. Bari dai kar in cika ku da surutu, bari in sanya muku wannan zantawar ku saurara da kunnuwanku.
Hello?
Eh, yawa ina ji, go ahead.
Hello, Honorable Aminu Boza ne daga Sokoto.
Okay, Honorable, kwana biyu, ya kuwa da kuwa?
Wallahi alhamdulillah.
Ah, to madalla, that's very good.
Alhamdulillah. Wallahi dama ina so yi magana na kan issue ɗin gana a ɓangaren security namu. Kasan lokacin da shugaban ƙasa ya turo federal gama suka turo delegation na Monguno ƙarƙashin jagorancin Monguno da IG da DGSS. Mun yi magana da su, sai mana alkawalin cewa tun an riga ya declaring din wannan bandits ɗin terrorist, za su zo cikin sati 2 su yi mana, za su yi clearing din wannan bandits ɗin. So an turo wani special squad. So abin mamaki, a duk wanda kaga duk wanda ya san matsalar tsaron a jihar Sokoto ya san cewa bandits na are locating in Isa and Sabon Birni. Duk dabbobin mutanen nan suna nan wurin nan, su tushen da ake cewa su ɗan Bokolo, su Bingil, su wane ne, dukansu suna nan tsakanin Isa da Sabon Birni. Kuma duk an san location ɗin gana su, tunda mu har locating mun yi mapping na located places inda suke zanne, mun ba jami'an tsaro na kowane ɓangare. So.
To amma kaga babban matsalar da ake fuskanta, an turo jami'an tsaro quite okay. Duk wanda a jihar Sokoto ya gani, amma sai aka gaya mana cewa babu Isa, babu Sabon Birni. Wajen operation za a yi, an cire Isa, an cire Sabon Birni. Kuma sun zo da kayan hada, har da irin motocin da ake ce ma APC, sun zo da manya-manyan motoci da manya-manyan bindigogi na fada. So amma wai babu Isa, babu Sabon Birni, kaga wata kullalliya ta ɗaya kenan. Na biyu kuma, jiya aka yi parading ɗin suspected people da an ka kamo. So amma abin da an matsala yau, duk mutanen da aka kamo ko kuma duk aikin da aka ce an yi, babu daba guda wadda aka shiga. Na biyu kuma, jiya sun karasa aiki. Abin da ya kamata jami'an tsaro don suka zo aiki, bai kamata a ce cikin kwana 3, cikin kwana 4, cikin sati a ce sun wuce ba. Yanzu jiya suna wucewa an shiga garin Raba, wani gari mai kujera, an kashe mutum takwas har lahira. Yanzu haka magana na kai da kai ba a yi jana'izar su ba. An kwashe duk dukiyar wannan gari da ake ce Marara. Jiya din ma bayan sun ƙara wannan fare ne ɗan mutanen nan, kuma an shiga Illela. An zo cikin gidan sarkin Illela. Yan uwan ɗan majalisa Bello Isa an barura, an ɗauki yarinya ƙarama, 'yan mata guda biyar. An ɗauki namiji guda huɗu. Duk daren jiya wannan abu ya faru. Kuma sai abin da ya ci gaba. Dama sauƙin da aka samu, dama ba wai ba a shiga, ba wai haka jami'an tsaro suka yi faɗa da banda aka samu sauƙi ba, a'a. Su ne dai suka lafa suna jiran sai lokaci ya kuma ga yanzu ga lokaci ya sun ci gaba da ayyukansu. To shi ne ƙasar Allah mai amfani da wannan dama mai kira gwamnatin tarayya, musamman da gwamnatin jiha, a ƙara ma gwamnatin tarayya tsauri don Allah su taimaka su yi mana faɗan nan tsakani da Allah, su yi mana yaƙin nan tsakani da Allah. Saboda yanzu nan dai idan aka ce an daina yaƙin nan haka, kuma ba za a yi yaƙi Isa ba, za a yi yaƙi Sabon Birni ba. Wallahi ni Honorable Aminu Boza ina faɗa maka, wallahi nan da wata 2 zuwa wata 3 za a waye gari babu mutane Isa, babu mutane Sami. Dan duk suna nan bandits ɗin nan, kuma babu mutum guda wanda an kai haka.
Aminu Boza, wai me ya faru ne? Ka ce an ware Isa, an ware Sabon Birni, ba sa cikin inda za a yi operation.
Ba a yi operation din ba ma.
Me kawo dalilin haka?
Ah, to mu mun tambaye wasu daga cikin security din, abur suka gaya mana wai akwai sojoji gure. To shin saboda Allah akwai sojoji gurin? A gaya mana mutum guda ko kuma a gaya mana daba guda wadda sojoji suka zo suka yaƙa. Yanzu akwai sojoji Sabon Birni, aka shiga garin Kurawa aka kashe mutum huɗu, a mutum guda ya surviving. Akwai sojoji Sabon Birni, aka shiga garin Unguwar Lalle aka kashe mutum 13. Yanzu kwata-kwata yau kwana 4 da kashe su mutanen Unguwar Lalle. Babu wanda ya kai ɗauki, babu wanda ya zo. Akwai sojoji Sabon aka shiga garin Ɗanba aka kashe mutum uku. Akwai sojoji Sabon Birni aka shiga garin Magarau aka ɗauke mutane. Akwai sojoji Sabon Birni aka shiga Sangerawa da Sangerawa da Gidan Gado da Fajimo aka kashe da mutum 20 da wani abu. Akwai sojoji Sabon Birni aka shiga cikin garin Ɗan Tudu aka kashe mutum, aka tafi da mutum biyar har da vice chairman na Sabon Birni Local Government. Akwai sojoji Sabon Birni ake shiga garuruwa ana mana kashin gilla. Akwai sabon sojoji Sabon Birni an shiga Gangara an kashe mutane, an shiga Gatawa an kashe mutane. Duk akwai sojoji Sabon Birni. Yau shekara 3 ana kashe mutanenmu, babu daba guda wadda aka shiga. To kaga wannan ba hujja ba ne a ce wai a cire Sabon Birni da Isa ga operation. Wallahi tallahi wannan cutata mu wannan ne ake yi. Wannan cutuwa ce babba. Eh.
Aminu Boza, ni na ɗauka za ka bugo kana godiya saboda ga shugaban Muhammadu Buhari da kansa ma ya samu ya shigo Sokoto ya zo duba lamuran nan.
To a'a, ba tsaro Buhari ya zo yi ba, ya zo buɗe gidan siminti ne, ya zo buɗe cement company ne. Na biyu kuma ta a ce ma ya zo domin tsaro, to wani ci gaba mun ka samu? Tunda yanzu ran da Buhari ya zo Sokoto, ran da Buhari ya zo Sokoto, ran aka kashe mana mutum 13 Unguwar Lalle, Sabon Birnin Local Government. Mutum 13 aka kashe su har lahira. Ran da bayan Buhari ya zo Sabon Birni, babu wani abu wanda ya canza mana. Da only thing mun shiru ne magani ko da za a taimaka mana. To an zo, Buhari ya ce za an turo jami'an tsaro za su yi aiki. To shin ana aiki inda barayin nan suke nan fa ya kamata a ce an je an yi aiki. Idan ka ga jami'an tsaro suka zo Sokoto, wallahi ba wai Isa ba, wallahi ba wai daba Tuji ko daba Dan Bakwalo ko daba Boka ba, wallahi ko daban Najeriya suna tasowa in ka ga yawan sojojin nan. Amma sai su zo sai a ce ko daba guda ɗaya ba a shiga ba.
Daba ɗaya wannan ba a shiga ba, kuma duk kuna waya, ai duk akwai wayoyin barayin nan. Ni kaina na ba jami'an tsaro wayoyin barayin nan, kuma still wayoyin nan is existing. Duk wayoyin har yanzu idan ka kira barawo zai daga. Na ga wani audio da shi Tuji ya yi ma cikin barayin nan, ko Bingin ne ko Tuji ya yi ma wani malamin addini nan Sokoto. Ya gaya min cewa wallahi sojoji ba su shiga gurin su ba. Audio yana nan yana yawo suru social media, kuma an sani. Tujin ga ya yi magana na cewa yana nan Fakai, bai je ko ina ba, kuma Fakai gari ne gabacin Shinkafi, babu inda aka shiga. Babu daba guda wadda aka shiga, kuma in akwai dabar da aka shiga, jami'an tsaro su hito su yi bayani su ce sun shiga daba ɗaya. Ka gane? Ko wannan sauƙin da ake ganin an samu da only sun dakata ne su ga mina ne. Tunda suna tunanin a shiga a yaƙe su, amma ba a shiga ba. Duk suna nan mazaunin su, duk wanda ya gaya maka barayin nan wai sun fita ko kuma an shiga, wallahi babu daba guda ta ɓarayin da aka shiga. Babu.
Wato
Tun da dama all the allocated in Isa and Sabon Birni local government.
Aminu Boza, abinda nake magana, akalla dai ka san mun ɗauki hirarrakin mutane, ina jin kana ana korafi cewa shugaba Muhammadu Buhari bai zo Sokoto ba. To tun da ya zo Sokoto, ya kamata da a ce ana tsammanin ai mutane za su fara yabawa matakan da yake ɗauka.
To yanzu ka sani, inda a ce an ɗauki mataki mai kyau, wallahi ni Aminu Boza, ni a mutum na farko da fara tashi ya ba. Buhari ba ya zo mana jaje ba ne. Buhari ya zo wurin sana'a ne, ya zo wurin buɗe kamfani na BUA Cement Company. Ka gane, in Buhari ya zo jaje ne, za a kira mu, mu da abun ya shafa, a kira mu a tambaye mu mi ke faruwa, mi ke faruwa wajajen ku, ai wakilan jama'an nan muke. To cikin mu babu wanda Buhari ya kira, ko gwamna Buhari bai yi magana da shi game da insecurity na Sokoto State ba. Babu. Ya zo gidan sarkin musulmi, dama kuma duk wani shugaba in ya zo Sokoto sai ya je gidan sarkin musulmi. Zuwa shi gidan sarkin musulmi al'ada ce. Ya je ya buɗe kamfanin simintin shi, daga nan hau jirgi ya yi gaba. Wanda har ma abi ai dama ga ka'ida Sokoto ba wai jaji zai zo ba, zai je su buɗe shugaban kamfani. Dama Buhari zai je Zamfara jaje ne, kuma ai bai je jajen ba ma Zamfara.
Me an samu matsalar hazo ne kamar yadda fadar shugaban kasa ta yi
To ko dai me dai aka samu, mu abin da muke so ga shugaba, muna so mu yi kira ga shugaba Buhari din, saboda Allah, saboda Allah, saboda Allah, a daina kashe mu ga banza, don Allah. Enough is enough. Ka gane, yanzu gaba ɗaya wallahi, wallahi ina gaya maka, wallahi yanzu babu one over three Sabon Birni local government. Kuma inda ake yanzu, ko shekarar jiya an zo aka kashe mutum 13 a unguwar Lalle. Na biyu, mu yanzu mun san location ɗin barayin nan. Mun je mun yi mapping, mun kai mu jami'an tsaro daban-daban daban-daban daban-daban. Barayin nan suna nan. Suna nan yanzu maganar gada nake maka, da Gangara da Sardauna da Gatawa da duk abin da ya ɓare nan, yanzu abinci da aka noma ma, wallahi duka barayin nan sun je sun cinye. Za a ga ɓarawo yaro ƙarami, ɓarawo yaro ɗan ƙarami yana kiwo da bindiga AK-47 a wayan shi. Babu abin da za a yi, kuma sun je sun gaya ma jami'an tsaro ba su je ba. To kaga akwai matsala. Amma mu abin da muka so, yadda za a yi mana, a taimake mu, a taimaka mana, a taimaka ma rayuwar mu ta daina salwanta, a je dabbobin mutanen nan, tunda an ce yanzu an ce ba za a yi faɗa da su ba saboda ba a yi da kira da su terrorist ba. To yanzu an yi, saboda haka an yi da kira da su yan ta'adda. To don Allah da manzon Allah, a zo a yi faɗa da mutanen nan, a zo wuraren su. An san ga tanan, ga Fakai, ga Sububu, ga Suludubu, ga duk wuraren da suke zamne, duk an sani. A zo a yi faɗa da su mana. Yanzu ga shi yanzu, don Allah, wani irin faɗa ne za a yi? Kuna ƙari da kuka yi radda aka jiya aka yi parade ɗin suspected people da an ka kamo. To kuma jiya an shiga garin Ambarura, an ɗauki yarinya biyar, kuma cikin garin ɗan majalisa, cikin gidan su ɗan majalisar da Honorable Isa Ambarura, cikin sarki, gidan sarkin garin, an ɗauki yarinya ƙarama guda biyar, an ɗauki namiji biyar. Shi yana mana haka, a kashe mu, kuma a ɗauki 'yan matan mu ƙanana ana illatawa, kuma ana gani. Jiya kuma an shiga garin Rara, Raba local government, gidan su chairman na party na PDP, Raba local government. Jiya nan, jiya ƙarfe 4 aka shiga aka kashe mutum takwas a gidan jiya. To kaga wannan bala'i, wannan masifa ta yi mana yawa. Yanzu sai abin da ya ci gaba fa.
Aminu Boza, kwanaki da nake magana da wasu mutane na yankin Anka da Bukkuyum a jihar Zamfara, sun nuna ka wasu na tunanin Bello Turji na neman tahowa ta wajajen ne, kuma watakila shi ne ma ya haddasa waɗannan matsalolin a wajen. Yanzu kuma ka nuna kwata-kwata Turji bai ma bar yankin Sokoto ba.
Da bakin shi ya faɗa, akwai audio, ni zan tura maka audio da ya yi.
Da bakin shi ya ma wani malami ya yi audio, yana nan inda yake, babu wani soja, babu wani abu da ya tada shi inda yake, yana nan gurin shi. Kuma ai akwai ma waɗanda uwayen Bello Turji da a Sokoto ɗin nan ma akwai wanda uwayen shi wurin barayi din, har lambobin su na ba jami'an tsaro yanzu haka duk suna nan a waya da su ke zuwa su kira mutane su ba da nomba. Idan an haɗa miliyan 10 ko miliyan 5, a kira wannan nomba a je a ba da kuɗi. Duk na ba da nombobin mutanen, kuma har yanzu nombobin nan is existing. Na ji an cewa an kama yaron Turji 50 da wani abu kaza kaza kaza. Kaga bai kamata jami'an tsaro na muna ƙarairayi ba, tsakani da Allah. Ya kamata a je shi ana kama mu yaro mutum 50, ba a je wurin shi an kai faɗa da shi ba. Turjin ba yanzu yana nan, kuma yana nan inda yake zanne, bai je. Duk wanda ka ji ya ce maka Turji wai ya hijira, to me zai sa hijira? Ba a yaƙe shi ba, ba a ce mishi ƙala ba, to me zai sa hijira? Mutumin ma da aka kama mahayin shi a Jigawa, ya fito ya faɗa ma duniya cewa ya ba da awa 6 ga gwamnatin Najeriya idan bata saki mahayin shi ba, kuma cikin awa 6 na aka saki mahayin shi.
Da Malami kwanaki an yi bayanin kamar ya rubuta wata takarda ya nemi nadama saboda yana ganin kamar in yayi wasa za a gama da shi, ba za a ba da
To amma ai takardar da ya rubuta, ai akwai wani audio da ke yawo, an tambaye shi ya aka yi rubuta takardar, shi ya rubuta takarda ne saboda ƴan uwan shi da ake kashewa waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Akan haka kawai rubuta wannan takarda, ƴan uwan shi Fillani da ake kashewa waɗanda ba su ji ba su gani ba. Ya ce ai an san shi, an san gidan shi, ya kamata a zo a kai mishi hari, kuma an san mutanen shi. Ya ce har yanzu ko mutumin shi ɗaya ba a kashe ba. Ya yi magana, akwai audio suna nan suna yawo, tunda tushen ga suna social media yana maganganu, suna nan ga WhatsApp da sauransu. Na biyu, yan ta'addan gafa, duk da ku yan jarida kuna da lambobin. Kwanaki na ji an yi fira da wani daga cikin shugabannin barayin a Rediyo Faransa, ya faɗi cewa babu wanda ya kai musu hari. Na ji an yi fira da wani bandit, ya gaya mishi cewa babu wanda ya kai mishi hari. Na biyu kuma, ai yan jarida sun yi takakkiya har garin Turji, har gidan shi sun yi fira da shi, kuma sun ɗauki hotuna da shi yan jarida. To me yasa an san da ga Najeriya kuma a kasa zuwa a yaƙi wannan mutane?
Aminu Boza, wai shi kai me ka lura da shi yake faruwa ne aka
Ni abu da ni lura, wato gwamnati tana wasa da hankalin talakawa ne kawai, shi ni lura. Na biyu kuma, ba a da ikon wannan abu, gwamnati ba ta son ya ƙare. Wannan faɗa, wannan kashe-kashen da ake mana, gwamnati ba ta son ya ƙare. Yanzu gwamnatin da ta jagoranci faɗa Sierra Leone, ta jagoranci duk ga sunan sauran ƙasashen Afirka, wadda Najeriya fa sojojin Najeriya suka jagoranci wannan wurare.
Eh, za ka ce Liberia, za ka ce Sudan a yankin Darfur.
To su ka gane Darfur, duk fa Najeriya su ne suka je suka yi peacekeeping wa'annan ƙasashe. Amma a waye gari a ce Isa ta buwaye wannan sojojin, saboda Allah, Isa da Sabon Birni, a ce Turji mutum guda ya buwaye wa'annan mutane. Na biyu, abinda wani ka son mutane su gano, mu talakawa ba mahaukata ba ne, muna da hankalinmu. Yanzu lokacin wannan dan Biyafara ɗin nan, lokacin da ana son a kama shi fa Ethiopia fa aka zo aka kama shi, amma ga Turji nan Shinkafi an kasa kama shi. Ka san ba gaskiya ba ne.
A to ai Aminu Boza, akwai bambanci tsakanin mutum da yake riƙe da makamai da wanda ya zo wani gari aka tafi da shi.
Eh, to a ba wato ka gane Turji ya yi wannan sauƙin kamu, Turji ya yi shi sauƙin kamawa ma. Wallahi Turji ya yi shi sauƙin kamu, saboda Turji yana nan Shinkafi. Yanzu in yanzu kai tracking wa yana nan Shinkafi zaman shi. Muna da an ce akwai jirage Tucano, an ce akwai kayan fada, akwai motocin da APC wanda ba su jin fada. Yanzu daga nan inda nake magana da kai fa zuwa wurin Turji kilomita nawa ne? Balle wanda aka je har ƙasa da ƙasa aka je aka kamo shi. Ga ɗayan nan shi ko Sunday Igboho wane ne shi ko an je har Benin an kamo shi. Ina son ka fahimci wanga abubuwa. Ka gane, ana rayuwa da ana wasa da rayuwar mu, ana wasa da hankalin mu, ana kashe mu. Wallahi wallahi billahi lazi la ilaha illa da ganga aka kashe mu. Da in ba da ganga aka kashe mu, bai yiwu a ce an turo jami'an tsaro an ce a zo a kashe yan banga jihar Sokoto, a ce an hidda Isa, an hidda Sabon Birni. To me aka yi? Illela zuwa suke yi, Gwadabawa zuwa suke yi, Raba zuwa suke yi, Wurno zuwa suke yi. Duk inda kaga an sa cikin abun nan zuwa suke yi su yi ta'addanci su sake komawa can zaman zamanin su. Ina so in faɗa maka fa, yaran Turji da su yaran su Halilu ɗanga suna zuwa har Abiga, har Kaduna, su je su yi ta'addanci, suna zuwa Katsina su yi ta'addanci, suna zuwa Kaduna, Zaria da Birnin Gwari su yi ta'addanci, su sake dawowa Isa, su sake dawowa cikin Isa.
Yanzu idan aka yi maganin su 'yan ta'addan ga na Isa da Sabon Birni, wallahi za a samu sauƙi Kaduna State, za a samu sauƙi Niger State, za a samu sauƙi Katsina State. Duk wajajen state ɗin za a samu sauƙi, saboda su ne ke zuwa su yi faɗa su sake dawowa location nasu. Duk in kaga sun je faɗa ne suke yawa su dawo, ba sun tashi ba ne.
Na zuwa Aminu Boza, kana maganan ka ba da wani hasashen lokaci da kake cewa in ba yi wani abu ba za a samu ba ma mutane a waɗannan yankunan biyu. Me kake nufi ne?
Abin da nake nufi, yanzu ba jiya aka yi parade ɗin waɗanda 'yan ta'addan da aka kama a jiyan nan. To kuma jiyan nan da suka tabbatar da cewa jami'an tsaro sun bar wurare, jiya suka shiga cikin raba rara suka kashe mutum takwas, sun ka da dudduke su, sun ka sake shiga cikin garin Ambarura, sun ka ɗauki mace biyar, sun ka ɗauki namiji huɗu. Ina son ka fahimce ni. To yanzu jiya aka ƙare, ya kamata ma a ce ko da kwana 2 ne ko sati 1 sun bayar. To yanzu ina so in tabbatar maka ga munan, ko ina rai ko ina da rai ko na mutu yau yau ɗin ga, wallahi sai kaga magana ta ta tabbata. Tun da dama sun tsaya ne su gani ya jami'an tsaro za su yi, tunda makamansu suna da ƙarfi, suna da yawa, kuma su bayan ta'addan nan suna tsoron mutuwa ai. Ka gane, shi yasa suka dakata. To yanzu sun wuce, yanzu kuma sun ci gaba da abubuwansu. Ina fatan ka fahimce su hasashe na.
Eh.
Ɗan ta'adda yana tsoron hukuma, yana tsoron bindiga. Yanzu mu ga mu ai mutanen mu suna kariyar garuruwan su ne da kansu. Ka gane? Suna yanzu duka in ƙarfe 6 ta yi, yanzu duk matashin da an Naija da an matashin da Abuja da an matashin da ina, duk ya dawo ƙauyukan su. Sun je sun nemi 'yan bindigogin na 7,000, na 8,000 na toka. Sun je suna hukun garuruwan su. Duk in ƙarfe 6 ta yi, ƙasar Gobir gaba ɗaya, Sabon Birnin Local Government, ko wani gari za ka ga mutane sun fito sun kwakwanta. Wani garuruwa sun yi ramu, suna shiga cikin ramun. Wallahi tallahi wasu matasa wallahi cikin rami suke kwana da bindigar su. Ka gane, wasu suna kwana saman itatuwa. Ka gane, da bindigogin su suna kare garuruwan su. Shi a ɗan sauƙin da muka samu. To yanzu kuma an ce jami'an tsaron gaba ɗaya ma ba su yi aiki sabon, ba su yi ba su aiki sabon, ba su aiki sa. Babu daba guda wadda an ka shiga. Wallahi wallahi muna cikin masifa, wallahi muna cikin bala'i. Saboda haka muna son gwamnatin tarayya don Allah ta taimaka mana kada a da kare mu. Ko yanzu an kare mutum da babu dukiya Sabon Birni. Mutanen da a samu mina ba su kai 1 over 3 Sabon Birni Local Government ba. Mutane ba su zuwa su faɗa ne.
Aminu Boza, a ƙarshe, a matsayinka na ɗan majalisa, ka ga dai ba kai kaɗai ne ɗan majalisa a jihar Sokoto ba. Shin waɗannan bayanai da kake yi, me yake wani irin martani kake samu daga sauran abokan aiki da wasu mutane da suke iya faɗa ma magana kaji?
Wato abin da an matsala, wato mutane ba su san Allah ba ne. Wallahi mahi mutane ba su san Allah ba ne. Kuma ba san cewa ni na san cewa zan mutu. Na san cewa kuma gida biyu ne, akwai gidan wuta, akwai gidan aljanna. Saboda ni ina wannan abu ne, wallahi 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 na ba da rayuwa ga issue ɗin mutanenmu na ƙasata. Saboda haka na san da yau ko na mutu, na san cewa dai akwai abin da na mutu cikin wani yanayi na bala'i da mutanen ƙasa ta suke ciki, kuma ina hitowa ina bayyanawa. Wasu ni duniya kawai suke nema, wasu mukami kawai suke nema. A ce dan majalisa ne wane, wane gwamna ne, a ce wani lokacin gama chairman ne, ko a ce wani biya tare biliyan naira. Wanda kuma duk akwai misalai da yawa ga mai iko. Yanzu mun ga shugaban ƙasa Abacha yana saman mulki, Allah ya ɗauki rayuwar shi. Yar'Adua yana saman mulki, Allah ya ɗauki rayuwar shi. Akwai gwamnan da an zaɓe shi ko ran shi ba a yi ba, ya mutu. Saboda haka mu mun san wallahi kowa sai ya mutu. Ni ina da matsalar kowa sai ya mutu. Saboda haka akan sanin cewa ni za san sai na mutu, kuma na san akwai gida biyu, akwai gidan wuta, akwai gidan aljanna. Saboda haka kuma arziki ɗayan biyu ne da mulki, ko dai za ka bar shi a duniya ko kuma ya bakka. Saboda haka tun da ina da masaniya da wayannan, shi yasa kaka gani ina nan fafutuka. Kuma ina mai son mai tabbatar maka, wato akwai Annabi Nuhu alaihi salam, kwata kwata har yayi faɗa kawai shi har ya gama gaba ɗaya wani kissa a ce ma ba su kai su 10 ba. Wanda suka abin ga wanda suka bi shi bai kai mutum 10 ba. Saboda haka ni na ɗauki wannan abu ina shi da matsayin jihadi. Saboda haka duk abin da zai faru gare ni ya daɗe bai faru ba. Amma dai ina kira ga gwamnatin tarayya har gobe, ina kira ga gwamnatocin gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya, gwamnan jiha ya ƙara ƙoƙari, ya ƙara matsakaimi, shi ya san jihar shi, shi ya san Isa, shi ya san Sabon Birni, ya je ya faɗa ma shugaban ƙasa. Ba a yi faɗa Isa ba, a yi faɗa Sabon Birni ba. Na biyu kuma jami'an tsaron gar suka bar Sokoto suka koma su dawo su ci gaba da bibiyar local government da matsalar tsaro ko mu samu sauƙi. Ni shi an babban kira na gare shi. In ni kaɗai ka kira ban damu ba, in Allah ya ga dama zai kawo sauƙi ta ɓangare na, in kuma Allah ya ga dama ma a kashe ni ma ko in mutu ko mina na dai, ni dai na dai iya kai na kawai. Yau in babu ni ko ba ni bisa ga kujera ba zan yi wa gaba batun ba.
Saboda bala'i na muke cikin shi, ko mutane gani ina wakiltar su, kaga bai kamata in shiru bala'i na faruwa gare mu ba. Amma wallahi inda an yi mana aiki, inda an taimaka mana, zan hito in faɗa mu duniya cewa an taimaka mana ko muna godiya. To ba a taimaka mana ba.
Shikenan, Aminu Boza, mun gode ƙwarai, sai wani lokaci insha Allah.
Na gode, na gode ƙwarai, na gode, na gode.
To 'yan uwa, da me za ku iya alakanta waɗannan abubuwa? Idan ba ku manta ba, daga cikin shirye-shiryen da muke kawo muku, mun kawo muku jawaban Sheikh Murtala Bello Sokoto, a inda Malam Murtala ya yake yayata cewa maciya amanar tsaron jihar Sokoto suna nan a cikin birnin Sokoto. Su ne yake kira da suna Turar Zambanni. Wasu waye Turar Zambanni ɗin nan? Su waye ke cin amanar tsaron jihar Sokoto? Sannan su waye ke cin amanar tsaron Najeriya?